Lokacin da yake fama da wannan rashin lafiya da Malam Musa Yusuf ya yi magana a kanta, shugaba ya samu labarin rashin lafiyar. Kuma da shugaba ya samu labarin rashin lafiyar, shugaba ya ɗauke ni muka je muka samu ɗan uwa Abdulaziz Yari Shatiman Mafara. Shugaba ce masa ga halin da malam yake ciki, muna so ka taimaka mashi. Nan take ce ga kuɗi naira miliyan 5, ku kai shi asibiti a Cairo. A wurin shugaba kira malam ya ce ka turo akawun a saka maka. Lokacin da aka yi magana da Suleiman, ya yi magana da Dangote, Dangoten shugaba ya kira ya ce gashi an ban labarin wani malami bai da lafiya cikin malamanku, to amma na fi so magana in zan ji in ji a bakinka. Shugaba ce masa eh, ƙwarai da gaske malaminmu ne, kuma ga halin da yake ciki. Ya ce to muna da wata asibiti a nan gurin Lagos, mun ɗauko malum abin nan likitoci daga Turai, ban tsammani akwai wata asibiti da za ku je a duniya wacce tafi wannan, in dai wajen likitoci da kayan aiki ne. Mu muka buɗe ta saboda irin wannan abin yakan iya taso mana kan a fidda mutum waje ya ɓata lokaci saboda biza ko wani abu. To idan kun amince, ina so a ɗauko shi a kawo shi nan, za mu yi jinyarsa gaba ɗaya. Shugaba ya kira malam ya gaya masa cewa to ga yadda suka yi da shi Dangote. Irin wannan maganganun ba mu yin su, amma tun da har ka dan fito da yar magana kaɗan, akwai buƙatar mutane su fahimce ta. Da a ce mu ka samu shugabanni kai wa maganan ba a jama'a ka yi ta haka public ba, kuma ana ɗauka ana iya sa ta a social media duk duniya su gani, to da ba zan yi wannan maganan ba, domin sirrin malam ne. Shi yasa bai gaya wa kowa bai kira ka kai kadai a ɗaki ya gaya maka. To da mu shugabanni ka kira kai sai mu maka bayanin abin da baka sani ba. To sai ya zama da kayi bayanin a social abin nan a nan gudun social media publicly, to akwai buƙatar mutane su me yake faruwa. Sai ya kira malam ya gaya masa cewa to ga abin da Dangote ya faɗa. Duka wannan mutane da ke kiran sunayensu suna nan a raye, ga duk wanda yake da alaka da su yake so ya confirm. Sai malam ya ce a'a, shi bai so a kwantar da shi a nan, ya fi sabawa da likitocinsa na Cairo, idan za a ba shi gudunmuwa ya tafi Cairo ya fi bukatan haka. Saboda haka shugaba ya sake kiran Dangote ya ce masa to ga halin da ake ciki, malam hankalinsa ya fi kwantawa da ya je ga likitocinsa waɗanda suke Cairo, waɗanda ya saba da su. A wannan lokacin Dangote ya ce to shikenan, nawa ake buƙata? Shugaba ya sake kiran malam ya ce mun yi magana Dangote ya ce nawa ake buƙata? Malam ya ce abin da ake buƙata kuɗi kaza ne, dala 8,000. Sai Dangote ya ba da dala 10,000, ya ce to ga dala 10,000 a ba malam. Shi limamin aka baiwa, kuma limamin ya turo aka danka wa malam. Bisa wannan ne sannan ya yi magana da Badaru, gwamnan jihar Jigawa, domin a ɗauki nauyin tafiyar jirginsa, wannan kuma abin da ya shafi magani da duk bukatun da ake buƙata. Yadda aka kenan aka ɗauki malam aka je aka kai shi a wannan tafiya da kake magana a kanta. Bayan ya yi wannan tafiyan ya je ya dawo, an ɗan samu watanni kaɗan, malam ya zo ya same ni ya ce ka sake yi wa shugaba magana, ya yi haƙuri, ni mutum ne mai larura, don Allah ya taimaka ya sake ɗaukan nauyina in sake komawa Cairo. Sai shugaba ce to in za ka je Cairo ma ina so daga nan ka wuce Saudiya ka huta. Shugaba shi ya san buge-bugen da ya yi, malam ya zo har a nan masallaci ya yi bayani, yana cewa na je Cairo na dawo, wasu na cewa gwamnatin Kebbi ce ta ɗauki nauyina, babu wanda ya ɗauki nauyina sai ƙungiyar Izala ita ce ta ɗauki nauyina. A sanadiyar wannan shugaba ya ɗauki malam ya kai shi Cairo, kuma ya ce man in taso ni ma in zo domin mu zo mu ga jikin malam. Ni ma na tashi na je Cairo, gane ga shugaba ga malam, aka kai malam asibiti. Sannan ga ina wa yake da suna wancan bawan Allah, kuma shugaba ya ɗauki nauyinsa domin ya raka malam. So ƙarshe muka je Cairo, akan daga nan za mu wuce da malam zuwa ƙasar Saudiya domin shugaba yana so ya huta. Sai likita ya ɗaga ranar da za a yi masa aiki zai gan shi, sai ya ƙara masa kwana 10 ko sati 2, wani abu mai kama da haka. Malam hankalinsa ya tashi ya ce to shugaba ya za a yi, biza ta single entry ce ba multiple entry ba ce, in har na bar garin babu dama in sake shigowa, kuma ina so in je in yi wannan umra da ka ɗauki nauyin zan je da ita. Shugaba ce babu matsala, ko wata ɗaya suka ce ka yi, ka tsaya kai wata ɗaya, na ɗauki nauyin hotel ɗinka da abincinka da duk abin da ake buƙata. Zan je Saudiyan kuma zan sake dawowa. Muka wuce da shugaba Saudiya, muka je muna gama umra, shugaba ce mu sake dawowa Cairo wajen malam. Muka sake dawowa Cairo muka same shi. Ashe likitan akwai hikimar da yasa ya ce masa sai bayan kwana 10 zai gan shi. Ya gane gajiya ce ta yi wa malam yawa, ba asalin ciwon ba ne. Kwana 10 in ya hotel zai huta ko ba zai huta ba? Muka dawo muka samu malam ya yi kyau gwanin ban sha'awa. In za mu je masallaci ne da shugaba sai mun haɗa da gudu muke ebin malam. Allah maɗaukin sarki ya ba shi lafiya. Muka zauna muka ce ya jiki? Ya ce jikina ya riga ya warware, ban taɓa jin lafiya a jikina ba kamar yanzu. Duk abin da muke tsoro ɗin likita ya gwada ya samu ba wannan ba ne.
Gajiya ce ashe ta mun yawa. Muka ce to alhamdulillah. Shugaba ce to zan ɗauki nauyin ka sake wucewa Saudiyar, ka je ka ƙara zaunawa sati 2 ka ƙara hutawa, dan na san halinka, kana dawa da an buga maka waya an ce ga wa'azi a gari kaza ko lungu kaza, ka buga mota ka kama hanya ka tafi kenan. Malam yayi godiya. Sai malam ce ya same ni ya gayawa, ya ce wallahi sakatare hakunya nake ji, akwai abin da nake so na gaya wa shugaba na kasa gaya mashi. Menene kake so ka gaya wa shugaba aka maka ba za ka yi gaya mashi ba? Ya ce an rubuta min magani, a nan za a fi samun maganin mai kyau, ko a siya min na wata 3 ko a siya min na wata 6, yadda in na je zai raka ni, amma na shekara guda suke so in sha. Na ce kar ka damu, zan shugaba. Na ce shugaba, eh, an rubuta wa malam magani, ana so ya sha na shekara 1, amma yana so don Allah ka taimaka ka siya masa ko na wata 3 ko na wata 6. Shugaba ce tunda na shekara 1 zai saya, na shekara guda zan saya. Nan take yasa aka faɗi bincika kuɗin maganin nawa ne aka.